Jam'iyyar SDP ta ce mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne mulki mafi muni a tarihin Najeriya. Kwamitin da gwamnatin Najeriya ta kafa kan sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar zai sake zama a mako mai zuwa domin ci gaba da tattauna batun mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Kwamitin Malaman Addinin Musulunci na Najeriya ya goyi bayan auren marayu 100 da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Neja ya ƙudiri aniyar ɗaukar nauyi. Daga ƙetare, sojojin EU da ke horas da sojojin Mali sun kawo ƙarshen zamansu a ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan dare na ranar Asabar, 10 ga watan Zulƙa'ada shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayu shekara ta 2024. Sunana Amatul Miza Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Jam'iyyar SDP ta mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ne mulki mafi muni a tarihin Najeriya. Shugaban jam'iyyar SDP na Najeriya, Shehu Gabam, shi ne ya bayyana hakan, inda ya zargi gwamnatin Muhammadu Buhari da ta gabata da rashin magance matsalolin Najeriya. Lamarin da ya ce ya haifar wa gwamnati mai ci fuskantar tarin matsalolin tattalin arziki. Yayin wata hira da manema labarai, Gabam ya zargi gwamnatin Buhari da gazawa wajen magance matsalolin Najeriya. Shugaban na SDP ya kuma ce gwamnatin Tinubu ta yi gaggawa wajen kawo wasu sauye-sauyen tattalin arziki a ƙasar nan. Tun bayan hawansa mulki, Shugaba Tinubu ya ɗauki matakai da dama wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, ciki har da cire tallafin man fetur da ya yi a jawabinsa na farko bayan shan rantsuwa. Lamarin da masana ke alaƙantawa da ƙara jefa ƙasar cikin matsin rayuwa da ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki. Ko a watan Afrilu ma hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta ce hauhawar farashin kayayyaki ya ƙaru da sama da kaso 33. Kwamitin da gwamnatin Najeriya ta kafa kan sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar zai sake zama a mako mai zuwa domin ci gaba da tattauna batun mafi ƙarancin albashin ma'aikata, bayan da ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka fice daga tattaunawar ranar Larabar da ta gabata, 15 ga watan Mayu. Cikin wasiƙar gayyatar da shugaban kwamitin Bukar Goni ya aike wa mambobin kwamitin a matakin jihohi, ya ce kwamitin ya amince da sauya matsayarsa a kan Naira 48,000 da ya ɗauka ranar Laraba. Wasiƙar ta yi kira ga shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da su gayyaci mambobinsu domin halartar zaman da za a yi a ranar Talata, 21 ga watan Mayu. Kwamitin Malaman Addinin Musulunci na Najeriya ya goyi bayan auren marayu 100 da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Neja ya ƙudiri aniyar ɗaukar nauyi. Cikin wata takarda da kwamitin ya fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin Malam Aminu Inuwa Muhammad da sakatarensa Injiniya Bashir Adamu Aliyu, sun ce abin da kakakin majalisar ke shirin yi abin a yaba ne, ba na kushewa ba. Kwamitin ya ce duba da matsalar tsaro da matsin tattalin arziki da wasu yankunan arewacin Najeriya ke fuskanta, ɗaukar nauyin auren wani nau'i ne na tallafawa marasa ƙarfi. Kwamitin malaman addinin Musuluncin ya ce abin da ministan ya yi ya dace. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Gabas na gudanar da taro karo na 10 a jihar Bauchi domin tattaunawa kan inganta harkokin tsaro da tattalin arzikin yankin. Taron dai na nufin lalubo dabaru da hanyoyin amfana daga albarkatun ƙasa a jihohi shida na Arewa maso gabashin Najeriya. Gwamna Babagana Umara Zulum na Borno ya bayyana cewa gwamnonin suna aiki tuƙuru wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma sauran matsalolin da yankin yake fuskanta kamar na ta'addanci. Bayan tattaunawa ta farko sai taron ya rufe ƙofa domin tattaunawar sirri, daga bisani kuma za a fitar da sanarwar bayan taro. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar Najeriya ƙasa ce da ke gudanar da kasuwanci, ta inda ya ce nan gaba kaɗan ƙasar za ta ci gaba da bunƙasa fannin kasuwancinta a fannin bunƙasa harkokin ma'adanai. Shugaban ya ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an ci gaba da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Shugaban ya bayyana hakan ne yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar shugaban kamfanin kula da sufurin zirga-zirgar jiragen ƙasa na ƙasar China, Mr. Dal Hejin, ya ba da tabbacin cewa da gudanar da hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya da ƙasar China. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara da cewar gwamnatinsa ta yi maraba da tayin kasuwanci tsakaninta da ƙasar China wajen bunƙasa masana'antu. Da yake jawabi, shugaban kamfanin kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa na ƙasar China, Mr. Dai Hejin, ya ce shirye-shiryen sun yi nisa wajen ganin an fara aiwatar da wasu ayyuka da al'umma za su amfana. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta sha alwashin amincewa da aiwatar da hukuncin kisa akan dillalan manyan ƙwayoyi da masu safararsu da zarar dai ƙudurin ya isa zauren majalisar daga Majalisar Dattawa ta ƙasa. A baya-bayan nan ne dai Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin kisa ga dillalai da kuma masu fasa ƙwaurin hodar Iblis da tabar wiwi da kuma sauran manyan ƙwayoyi a ƙasar nan. Ƙudurin hukuncin ya haɗar da masu samar da ƙwayoyin da kuma fasa ƙwaurinsu ta kowace hanya. Hukumar Sadarwa ta ƙasa NCC ta sanar da jingine ba da lasisi ga kamfanonin sadarwa a matakin wucin gadi. A wata sanarwa da daraktan kula da harkokin al'umma na Hukumar Sadarwa na ƙasa, Reuben Muoka, ya sanya wa hannu, ta ce matakin jinginewar ba da lasisin na daga hurumin dokar Hukumar Sadarwa ta ƙasa NCC ta shekara ta 2023 da ke da ikon ba da lasisi ko kuma sabuntawa a fannin kamfanonin sadarwa. NCC ta ce jingine ba da lasisin a matakin wucin gadi ya zama wajibi don ta sami sukunin yin gyaran fuska ga fannoni daban-daban da matakin ya shafa. Gwamnonin jihohin Arewa maso Yamma sun nemi Majalisar Ɗinkin Duniya kan ta tallafa musu domin sake farfaɗo da yankinsu. Da dama daga cikin jihohin Arewa maso Yamma dai sun fuskanci matsalar 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da ta'addanci a shekarun baya-bayan nan, abin da ya jefa yankin cikin ƙangin talauci da ƙuncin rayuwa. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na ƙasa na ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNIC, Oluseye ya fitar a ranar Juma'a, ya bayyana cewa gwamnatin Arewa maso Yamma sun gana da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin jagorancin Mohamed Malick Fall, mai kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniyar da ta taimaka musu wajen tunkarar waɗannan ƙalubalen da ya addabi yankin nasu. Tawagar da shugaban gwamnonin Arewa maso Yamma, gwamnan Katsina Malam Dikko Umar Radda ya jagoranta domin ganawa da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ofishinsu da ke Abuja, sun haɗar da Sanata Uba Sani na Kaduna da Gwamna Abba Kabir Yusuf na Kano, sai gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi da mataimakin gwamnan Sokoto Alhaji Idris Muhammad Gobir da kuma Gwamna Dauda Lawal na Zamfara. Gwamnonin sun bayyana manyan ƙalubalen da yankin nasu ke fuskanta, ciki har da matsalar tsaro da kamfar talauci da ya addabi yankin, sai kuma yawaitar yara da basa zuwa makaranta, matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, yawaitar mutuwar ƙananan yara da mata masu juna biyu, sai kuma dubban matasa marasa aikin yi. Kazalika, tawagar gwamnonin sun shaidawa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniyar cewa kaso sama na al'ummar yankin sun dogara da noma, wanda kuma yankin a yanzu ke fama da gurɓacewar ƙasa da matsalar sauyin yanayi da hakan ya janyo raguwar amfanin da suke nomawa. Wani ɗan kwangila da ya yi hulɗa da Babban Bankin Ƙasa CBN, Victor Onyejuwa, ya shaidawa kotun sauraron laifuka na musamman da ke Ikeja a jihar Lagos cewa bai yi wata harƙalla da tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa Godwin Emefiele ba. Ya ce kuɗi dala 600,000 da aka buƙaci ya biya hukumar gudanarwa ta Babban Bankin Ƙasa CBN kafin a biya shi kuɗaɗensa na kwangila da ya yi a bankin. Ya ce ya ba da kuɗaɗen ne ga tsohon daraktan kula da fasahar sadarwa na CBN, John Ayo. Onyejuwa, shugaban kamfanin samar da na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa wato Resource Computer Limited, ya shaidawa kotun da a yanzu take sauraron shari'ar da ake wa Emefiele cewa duk wata hulɗa da suka yi da Ayo sun yi ta ne ta manhajar sadarwa ta WhatsApp. Ya ce a matakin farko ya tura da Ayo dala 400,000 a Legas, a inda a mataki na biyu kuma ya bashi dala 200,000 a Abuja. Sai dai Onyejuwa ya ce bai sami wata wasiƙa a hukumance daga hukumar gudanarwar Babban Bankin na ƙasa CBN ba cewa sai ya ba da cin hanci akan kwangilar da aka bawa kamfaninsa. Yayin da yake ba da shaida a gaban kotun, Onyejuwa, wanda Olekan Ojo wato lauyan Emefiele ya yi wa tambayoyi, Ya ce tsohon daraktan fasahar sadarwa na CBN Ayo ne ya rattaba hannu a kan kwangilar da aka bashi har zuwa lokacin da ya kammala ta. Buƙaci Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun da ya janye 'yan sandan da suke ba da kariya ga wasu masu faɗa a ji. Wannan kiran ya fito ne bayan ƙaruwar damuwa da ake nunawa na ƙarancin jami'an 'yan sanda, wanda ya ƙasa da adadin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawarar samarwa a tsakanin jama'a. A halin yanzu Najeriya na da jami'an 'yan sanda kusan mutum 370,000, adadin da ke nuna cewa ɗan sanda ɗaya shi ne zai kula da kusan mutum 6,000, lamarin da ke bayyana babbar barazana na magance matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. A watan Yunin shekara ta 2023, yayin wani taron ƙwararrun kwamandojin tsaro a birnin tarayya Abuja, Babban Sufeton 'Yan Sanda ya umarci da janye 'yan sandan ko-ta-kwana da ke rakiya ga ko gadin wasu manyan mutane a ƙasar nan. Kodayake Umar na Babban Sufeton bai shafi ƙananan 'yan sanda da Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023, Peter Obi, ya ce ɓangaren shari'a shi ne kan gaba wajen ba da gudunmawa wajen rusa dimokuraɗiyya a Najeriya. Obi ya ce akwai kurakurai masu tarin yawa a fannin shari'a, inda ya ce matsalar da ke damun ƙasar nan ba laifin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ba ne. Tsohon gwamnan jihar ta Anambra ya sanar da hakan ne yayin tunawa da makon cikar marigayi mai shari'a Angola shekara 15 da rasuwa a jami'ar Godfrey Okoye da ke jihar Enugu. Obi ya ƙara da cewar akwai buƙatar yin gyara a fannin shari'o'i a Najeriya, duba da cewar kowacce al'umma ta dogara ne a kanta domin ci gaban ƙasarta. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ce jihar Kogi ita ce jihar da ta fi kowace jiha a Najeriya tsadar rayuwa, inda kuma jihohin Bauchi da Oyo suke biye mata baya. A wata ƙididdiga da NBS ta fitar mai ƙunshe da jadawalin farashin yau da kullum a kowace jiha, ta nuna cewa cikin watan Afrilun shekara ta 2024 an samu tashin farashin kayayyaki da kaso 33.99 cikin ɗari, idan aka kwatanta da kaso 33.20 cikin ɗari da aka fuskanta a cikin watan Maris na shekara ta 2024. Hukumar ƙididdigar ta ƙasa NBS ta ce a duk jadawalin farashin yau da kullum daga shekara zuwa shekara ya nuna cewa jihar Kogi an fi fuskantar hauhawar farashin kayayyaki da kaso 40.84 cikin ɗari, a inda a jihar Bauchi ake da hauhawar farashin kayayyakin masarufi da kaso 39.91 cikin ɗari, a inda kuma jihar Oyo ke da kaso 38.37 cikin ɗari, sai kuma jihar Borno mai kaso 26.9 cikin ɗari, a inda kuma jihar Benue ake da hauhawar farashin yau da kullum da kaso 27.53 cikin ɗari, sai kuma jihar Taraba mai kaso 28.69 cikin ɗari na hauhawar farashin kayayyakin masarufi. A cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS, shi ne hauhawar farashi na ƙasa-ƙasa a duk faɗin Najeriya. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce jihohin Kogi da Kwara su ne a kan gaba wajen fama da hauhawar farashin yau da kullum a duk faɗin Najeriya. Rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa tare da Fatima Yunusa Musa.
An buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke wa gwamnan babban bankin Najeriya Yemi Cardoso da ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arziki Wale Edun saboda ba da gudunmawa wajen rusa tattalin arzikin Najeriya. Rilwan Olanrewaju Jigo a babban jam'iyyar adawa ta ƙasa PDP ne ya yi wannan kira yayin hira ta musamman da manema labarai. Ya ce babu dalilin ɗaukan mataki kan manhajar hada-hadar kuɗin intanet wato Binance idan har gwamnan CBN da Mr. Edun sun yi aikin da ya dace game da tattalin arziki. Jigon PDP ya kuma soki jam'iyyar APC da cewa a kowane lokaci sai dai ta fito tana kukan an ɓata kaza da kaza maimakon kawai ta fito ta ɗauki nauyi. Ya ƙara da cewa manhajar Binance ta ɗauki tsawon lokaci tana gudanar da harkokinta a Najeriya. Don haka bai kamata a ɗora wa kamfanin crypto alhakin karyewar naira ba. Ƙungiyar masu sai da Shanu ta kasuwar Kara da ke Buruku a jihar Filato sun nuna damuwa kan ƙoƙarin canza musu wuri da gwamnati ta yi, wanda hakan zai shafi sana'ar su, musamman a lokacin da ake tunkarar bikin sallar layya. Hakan ya biyo bayan wa'adin mako 2 da gwamnatin jihar ta basu kan su tashi daga kasuwar ba tare da ɓata lokaci ba. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna cewa a ranar Litinin da ta wuce ne gwamnatin jihar ta basu wa'adin. Hukumar kula da ci gaban birnin Jos ce ta bada wa'adin tare da bayyana dalilan kan matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka. Hukumar ta bayyana 'yan kasuwa cewa gwamnatin jihar za ta gina filin wasa ne a inda masu sayar da shanu a birnin na Jos suke hada-hada, a don haka su tashi cikin mako 2. 'Yan kasuwar sun ce inda ake so su koma ɗin babu tsaro, saboda a nan ne aka kashe babban sojan Najeriya, Manjo Janar Idris Alkali. Manyan manoma da ke noma mai tarin yawa ba domin buƙatar cikin gidansu kaɗai ba, sun fara haƙura da sana'ar a arewacin Najeriya saboda matsalar rashin tsaro da ta'addabi yankin. A wani bincike da aka gudanar, an gano cewa 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa da ke noma a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja da Abuja zuwa Jos da waɗansu yankuna na jihohin Kaduna zuwa Neja da Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi sun haƙura saboda tsaron masu garkuwa da mutane. Wani ɗan majalisar jihar Kaduna da ya buƙata saka sunansa ya bayyana cewa yana da babbar gona a birnin Gwari da yake zuwa kafin ya zama ɗan majalisa, amma yanzu ya daina zuwa saboda tsoron masu garkuwa da mutane, wanda ya ce hakan kuma baya ne a ɓangaren samar da abinci da tattalin arzikin jama'a a arewa. Rahoton da ya danganci tattalin arzikin kenan. Fatima Yunusa Musa a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Rahama TV. Za ku sauraron mu ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook ko a www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗaura. Yanzu kuma sai rahoton ababen tarihi da suka faru a makamancin wannan rana a shekarun da suka gabata tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 18 ga watan Mayun shekara ta 1835, William Lamb ya zama Firaministan Burtaniya a karo na biyu. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1906, wata mummunar girgizan ƙasa a San Francisco ta lalata sama da kashi 80 na birnin, inda kuma ta yi sanadiyar rasa rayukan sama da mutane 3,000 sakamakon ibtila'in. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara 1912, mutane 705 suka tsira daga haɗarin jirgin Titanic suka isa birnin New York cikin jirgin Cunard Liner Carpathia. Haka zalika, a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1946 aka gudanar da taron farko na Kotun Duniya a birnin Hague na ƙasar Netherlands. A ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara 1974 sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa na iya fuskantar koma bayan tattalin arziki sakamakon ƙaruwar farashin mai da ke haddasa giɓin kasuwanci a yammacin duniya. Za mu kammala da ranar irin ta yau a shekara ta 2020 wani ɗan bindiga mai suna Gabriel Hotman ya kai farmaki birnin Nova Scotia na ƙasar Canada, inda ya yi sanadiyyar kashe mutane 22. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Kafin mu je ga ƙasashen ƙetare, ga rahoton wasanni wanda Amina Muhammad Sani ta haɗa mana.
Ƙungiyar Ta Southampton ta yi nasarar kaiwa ga wasan ƙarshe na neman tikitin komawa gasar Premier League da ake wa lakabi da play-off, biyo bayan nasarar da ta samu a kan West Brom da ci 3-1. Yanzu ƙungiyar ta Southampton za ta fuskanci Leeds United a wasan ƙarshe, wanda ƙungiyar da ta yi nasarar ita ce za ta cike gurbin ɗayan da ya rage na komawa babbar gasar Premier a shekara mai zuwa. Daga batun ƙwallon ƙafa sai na damben boxing, a inda a wannan rana ta Asabar ake shirin fafatawa tsakanin fitattun 'yan damben nan na duniya Tyson Fury da Alexander Usyk a birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiyya. Damben dai zai kasance irinsa na farko da aka taɓa fafatawa a tarihi. Tuni masoya wasan dambe daga ko'ina a duniya ke zuba ido su ga yadda za ta kaya. A nan kuma shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan ɗan ƙasar Brazil Neymar ya aika da saƙon nuna goyon baya ga Tyson Fury gabanin fafatawar da zai yi da Alexander Usyk. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Neymar ya yi kira ga Tyson da ya yi abin da ya dace. Rahotanni daga Jamus na nuni da cewa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Thomas Tuchel, ya yi watsi da buƙatar da ƙungiyar ta gabatar masa na neman ya janye aniyarsa na raba gari da ƙungiyar. A baya dai, rahotanni sun yi nuni da cewa shugabannin ƙungiyar sun yi nasarar shawo kan Thomas Tuchel wajen sauya ra'ayinsa daga ƙoƙarin barin ƙungiyar, sai dai da alama haƙarsu bata cimma ruwa ba. Yanzu dai ƙungiyar za ta mai da hankali wajen ɗauko mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Roberto De Zerbi don ya maye gurbin Tuchel. An zaɓi matashin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea, Cole Palmer, a matsayin gwarzon matashin ɗan wasa na gasar Premier League ta bana. Cole Palmer, wanda ke da shekaru 22 a duniya, ya doke abokan hamayyarsa da suka hada da Erling Haaland na Manchester City da kuma Bukayo Saka na Arsenal. Matashin ɗan wasan ya zura ƙwallaye 22 a raga tare da taimakawa wajen zura ƙwallaye 9 bayan sauya sheƙa da ya yi daga ƙungiyar Manchester City zuwa Chelsea. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
Daga ƙetare, tawagar sojojin ƙungiyar Tarayyar Turai da ke horas da sojojin Mali ta kawo ƙarshen zamanta na tsawon shekara 11 a ƙasar, bayan da ƙungiyar ta ƙi sabunta wa'adin zamanta a farkon watan Mayun nan. Tun a shekara ta 2013 ne dai tawagar ta EU ta isa Mali don horas da sojojin ƙasar kan yadda za su tunkari ayyukan masu iƙirarin jihadi da aka fara samu a cikinta a shekara ta 2012. A ranar Juma'a ne dai a hukumance ƙungiyar da ke da sojoji 700 da suka fito daga aƙalla ƙasashe 20 a ƙasar ta sanar da kawo ƙarshen zamanta a Mali, bayan da ta gudanar da bikin ficewarsu a shalkwatar da ke birnin Bamako, duk da cewa kafin ɗaukar wannan mataki dama ta fara rage yawansu, ganin yadda dangantaka ta fara tsami tsakanin Bamako da ƙasashen Yamma. A cewar hukumar ƙungiyar Tarayyar Turai, tun a farkon wannan watan ne ta ɗauki matakin ƙin sabunta yarjejeniyar zamanta a Mali bisa dalilai na siyasa da kuma tsaro. Aƙalla sojojin tawagar biyu ne suka rasa rayukansu a zaman da suka yi a Mali tun daga shekara ta 2013. Daga cikinsu akwai sojan Portugal ɗaya daga aka kashe a wani hari da aka kai a sansaninsu da ke Bamako a shekara ta 2017. Sai kuma wani sojan Spain da ya rasa ransa a shekara ta 2018. A wani saƙo da tawagar ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter, ta ce a tsawon zaman shekaru 11 da ta yi a Mali, ta horas da sojojin ƙasar 20,000. A shekara ta 2020 sojoji suka ƙwace mulki a ƙasar, lamarin da ya kawo ƙarshen alaƙar da ke tsakaninta da Faransa da kuma ƙasashen Yammaci, inda suka karkata akalar harkokin siyasa da kuma na soji wajen Rasha. Shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya hannu kan wasu sabbin dokoki biyu da za su taimaka wajen ɗaukar ƙarin soji yayin da Ukraine ɗin ke fama da ƙarancin mayaƙa a filin daga. An amince da fursunoni su shiga aikin soji, kuma an ƙara yawan tarar da za a ci mutanen da suka ƙi amincewa su yi yaƙi.
Sashen Hausa na BBC ya rawaito cewa ba kowane fursuna ba ne yake da wannan dama. Waɗanda aka kama da cin zarafi ta hanyar lalata da waɗanda suka kashe mutum biyu ko sama da kuma waɗanda aka kama da laifin ta'addanci ba su cikin wannan dama. Daga ranar Asabar duka mazan da suka haura shekara 18 za su sabunta bayanansu domin su yi daidai da sabbin dokokin ma'aikatar tsaron ƙasar. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun ce wani harin bindiga da aka kai a Bamiyan ya yi ajalin wasu 'yan ƙasar waje uku da wani ɗan Afghanistan ɗaya, wasu da dama kuma sun jikkata bayan wasu 'yan bindiga biyu sun shiga kasuwa a mota sun kama harbin kan mai uwa da wabi. Hotunan bidiyon da aka wallafa a kafafen sada zumunta sun nuna mutane kwance a kan titi. Kakakin Taliban ya ce an kama mutane huɗu da ake zargi da hannu cikin harin. Jami'an Amurka da na Jamhuriyar Nijar sun tsawaita tattaunawar da suke yi a hukumance kan ficewar sojojin Amurka daga ƙasar ta Nijar har zuwa ranar Juma'a. Mataimakin sakataren tsaro a fannin na musamman Christopher Maier da Laftanar Janar Doug Bean, wanda shi ne daraktan dakarun haɗin gwiwa, sun tattauna da wakilan sabuwar gwamnatin sojin Nijar a Niamey a ranakun Laraba da Alhamis. Muryar Amurka ta rawaito cewa tattaunawar ta kawo ƙarshe a ranar Alhamis, amma jami'an Amurka da na Nijar sun yanke shawarar tsawaita zaman har zuwa ranar Juma'ar da ta gabata, a cewar wani jami'in tsaron Amurka wanda ya nemi a sakaya sunansa. Ɓangarorin biyu sun yanke shawarar Amurka za ta janye dakarunta cikin watanni masu zuwa ba da ɓata lokaci ba. Yanzu kuma sai rahoton da ya shafi hasashen masana yanayi tare da Bahijja Muhammad Murtala.
A Lahadin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 40. Katsinan Dikko hasken rana tare da kaɗawar iska jefi-jefi za a samu a ma'aunin Celsius 40. Kaduna garin gwamna hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 35. Yolan jihar Adamawa hasken rana tare da kaɗawar iska jefi-jefi za a samu a kan ma'aunin Celsius 39. Bauchin Yakubu da yardar Allah makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 39. Jos da ke jihar Filato hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a kan ma'aunin Celsius 33. Babban birnin tarayyar Abuja jefi-jefin hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 34. Daga kudancin ƙasar nan kuwa Onitsha da ke jihar Anambra makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 33. Fatakwal da ke jihar Rivers ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 32. Lagos wato Iko hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 32. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Accra da ke ƙasar Ghana hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 31. Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 42. Paris da ke ƙasar Faransa ruwan sama da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 21. Hasashen masana yanayin zai kammala ne da ƙasa mai tsarki wato Makka hasken rana tare da kaɗawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 42. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Bahijja Muhammad Murtala a labaran Rahama.
Rahoton hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan dare, sai dai kafin mu sallama saƙon hikimar mu na wannan rana ya kasance kamar haka. Mafi wadatar wadata shine hankali, mafi girman talauci shine wauta, mafi ɗimuwar ɗimuwa shine jiji da kai, mafi girman nasaba shine kyawun ɗabi'u. Allah ya sa mu dace, amin. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum na gidan talabijin na Rahma TV, sunana Amatul Abdulrahman nake cewa mu kwana lafiya.